Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai wasu bayanai da nake so in ɗan muna waɗanda suke da amfani sosai. Wato mun kwana biyu ba mu ce komai ba a cikin wannan gidan. Ma'ana abubuwa ne muke cikinsu waɗanda suka canza na wannan lokacin. Mun samu sauyin lokaci ne fiye da irin kowane lokaci. Wannan lokacin gaskiya al'amuran suna tafiya ba kamar yadda aka saba ganin su ba. Domin muna bayarwa abubuwa na tallafi ne na taimako waɗanda kuma suke da amfani sosai. To a irin yanayin da muka samu kai yanzu, wannan lokacin da muke ciki, muna wani irin lokaci mai tsada. Eh, ƙwarai gaske sosai kuwa. Wato abin da yake faruwa shine abubuwa waɗanda muka saba tafiyar da su, za ka ga duka za ka yi ta amfani da su. Akwai wasu abubuwa da muke yi da daman gaske waɗanda ke kaɗan kawai za ka ɗan harhaɗa abubuwanka kuma sai ka ga Allah ya kawo maka sauƙin rayuwa. Yanzu kuma za ka haɗa aiki ɗaya, biyu, uku, wani ma zai kai biyar, wani ma zai haɗa da yawa. Za ka ga kuma ba wani abun da ya canza. Akwai abubuwa da yawa da za ka iya amfani da su wanda ya shafi iska, wanda ya shafi na tsarin jiki, wanda ya shafi kuma na dafa'i da daman gaske. Za ka ga bayan ka jarraba su kuma sai ka ga wasu abubuwa suna sake shiga cikin rayuwanka, kana ta karo da wasu ƙalubale kaman ba ka yi wa'innan ayyukan a jikinka ba. Eh, to sabida wannan lokacin da muka ɗan samu kanmu, abubuwa ne sun canza sosai, mun samu kanmu cikin wani lokaci mai tsada. Eh, to shine muka ɗan tsaya muka ƙara tantance al'amuran, muka yi duba ga irin yanayin da muke ciki yanzu da kuma wancan lokacin da muka fita daga ciki. Sai muka tsara abubuwa waɗanda za su taimaki al'umma da yawa. Domin dama gidan mun tsaya mun yi abubuwan ne kuma mun bayar fi sabilillahi. To duk abin da ka ce za ka yi don Allah, to a duk lokacin da za ka bayar shi ya zama kawai ka bayar da abin da za a ji daɗi an amfana. Sabida koyaushe ka bayar da wani abun da ya zama tallafi ga mutane, kai ma haka Allah zai taimake ka cikin al'amarinka. Ƙwarai gaske kuwa. To shi yasa muka ɗan dakatar da wasu abubuwa, muka tsaya muka yi ta bincike. Har muka gano yanayin da muke ciki, muka ga kuma wani abubuwa ne ya kamata mu rinƙa tafiyar da shi ta yadda kowa zai ji daɗi. Eh, wannan shi ne ƙwarai gaske kuwa. To don haka akwai wani bayani da nake son ɗan yi yanzu kaɗan, wani sirri mai matuƙar amfani wanda yake ya addabi al'umma da yawa, musamman olsa. Za ka ga ana yawan kuka da matsala na olsa. Eh, wani ma har ya gaji da shan magani, sai ma dai ma in ta taɓa shi sosai sosai ya rasa yadda zai yi. To shi ne dai zai je ya ɗan sha magani kawai ta ɗan kwanta. Don da daman gaske wasu suna gani olsan take jikinsu ba mai tafiya ba ce kawai. Eh, domin duba ga irin yanayin magunguna da aka yi ta haɗawa ana sha da daman gaske. Wani maganin ka sha shi ka ji daɗinsa, wani ma ba za ka ji daɗinsa ba. Haka ake ta dauriya ana ta sha kuma ba a ji canji ba ga irin yanayin olsan da ake ciki. To ga wani magani mai mahimmanci sosai wanda muka tantance shi, kuma insha Allahu ta'ala duk mai damuwa na olsa in ya jarraba wannan zai yi godiya da yardar Allah. Zai gode wa Allah, zai yi mana addu'a kuma nagari insha Allahu ta'ala. Wato ana samun ‘ya'yan bagaruwa ne, ‘ya'yan bagaruwa ake samu da ‘ya'yan kargo. Eh, ‘ya'yan bagaruwa, ‘ya'yan kargo, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a niƙa su su yi gari sosai, a tankaɗe wannan garin, a samu zallan gari luƙui wanda yake gari ne wanda aka tankaɗe shi mai kyau, da ‘ya'yan bagaruwa da ‘ya'yan kargo wanda suka bushe, sai a haɗa su, sai a dake su su zama gari sosai. Yawwa, to wannan garin shine za ka ɗan dinga ɗiba kaman rabin cokali kana haɗawa da zuma kana sha, ko kuma ka samu wani ɗan roba sai ka ɗiba garin kaman cokali 6 haka, sai ka zuba cikin roban, sai ka zuba zuma, sai ka garwaya. Ya zama za ka iya sha da safe, da rana, da yamma, sau uku a rana kenan. Ko kuma ka zuba madara ka rinƙa sha. In za ka sha da madara zai fi maka sauƙi, sai ka sha shi da madara. In kuma za ka sha da zuma ne zai fi maka sauƙi, sai ka sha shi da zuma. Duk wanda aka sha da shi insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi. Eh, sosai za a samu sauƙi da yardar Allah. A jarraba wannan magani a gani. Insha Allahu ta'ala za a dace. Alhamdulillah.